Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. Gata nan gata nan ku. A wata ƙasa mai nisa akwai wata masarauta mai suna Gidan Zuma. Mutanen Gidan Zuma suna son sarkinsu, Sarkin Yaro, domin yana da kirki da hikima. Amma akwai wata matsala ɗaya. Sarki Yaro ba shi da ɗan da zai maye gurbinsa sa'ad da ya tsufa. Ya yi addu'a ga alloli, ya miƙa hadayu, har ma ya nemi taimako daga manyan masu warkarwa na masarautar. Amma babu abin da ya sauya. Wani dare mai duhu da hadari, yayin da iska ke kaɗawa a wajen fada, Sarki Yaro yana zaune shi kaɗai a ɗakinsa. Nan da nan wani baƙon al'amari ya faru. Wani huci ya ji yana fitowa daga cikin ɗakin ta inda bai sani ba. Take wani ƙaton maciji ya bayyana a gabansa. Idanun macijin suna ta ƙyalli da sheƙi tamkar zinare. Take sarki ya ji tsoro ya kama shi, sai macijin ya ce da shi, "Kada ka ji tsoro kuma kada ka firgita. Na zo da kyauta ta bazata wadda za ta gyara rayuwarka da ta masarautarka har abada." Sarki ya firgita ya ce, "Kai wane ne? Kuma daga ina kake? Kyautar me za ka yi min?" Macijin ya ce, "Ɗauke ni a matsayin ango, domin na zo ne zan yi maka wata kyauta daga ruhohi na kirki. Kana son yaro, kuma zan iya ba ka ɗaya, amma akwai farashi." Sarki ya sunkuyar da kansa, zuciyarsa na harbawa. "Mene ne farashin?" "Dole ne ka ɗauki yaron a cikinka, sannan ka raine shi ya girma a cikinka, sannan ka haife shi, kamar yadda kowace uwa take haifar ɗanta. Hakan zai zamo baƙon al'amari a gare ka, domin a wannan karon kai ne za ka haifi ɗan ba matarka ba. Yaron zai zama na musamman, wanda aka ƙaddara don kawo zaman lafiya ko kuma halaka ga mulkinka. Zaɓi zai dogara ne a kan yadda mutanenka suka karɓi wannan yaro." Sarki Yaro ya haƙura, ya fara tunani, amma kuma sai ya ga ya fi sha'awar ya sami yaron sama da komai, don haka bai damu da ko meye zai biyo baya ba. Ango maciji ya matso ya dafe ƙirjin sarki, wani haske mai ɗumi ya zuba a cikin jikin sarki, sai macijin ya ɓace. A cikin ‘yan kwanaki masu zuwa, sarki ya fara jin baƙon abu. Cikin nasa ya ɗan fara kumbura, sai ya ji wani mugun kuzari ya ratsa shi. Sa'ad da mutane suka ga cikin sarki na girma, sai aka yi ta raɗa kamar wutar daji, kafin ka ce me magana ta yaɗu. "Sarkinmu yana da ciki," haka mutanen garin suka yi ta faɗa, suna yin dariya ƙasa-ƙasa da zumɗe ba tare da ya ji ba. Yayin da wasu suke ganin sarki ya gamu da la'ana. An raba fadar, wasu mashawarta sun nemi sarki da ya faɗa musu abin da ke faruwa da shi, amma sarki bai yi magana ba, sannan sun kasa gaskata abin da suke zargi na cewa sarki yana da ciki ko wani abu yana damunsa. Amma dai masarautar ta shiga cikin kokwanto. Wata rana, babban mashawarcin sarki, Malam Duna, ya tsaya a gaban sarki ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan abin da yake faruwa wai shin mene ne? Ta yaya mutum zai ɗauki ciki a cikinsa kuma namiji? Jama'a sun firgita da ganin abin da yake faruwa da kai. Shin mene ne abin da zai samu mulkinmu a gaba?" Sarki Yaro ya ɗago kai, sannan ya kalle shi ya ce, "Ba na da zaɓi a kan abin da suke zargina da shi, amma dai lallai zan haifi yaro nan da wani lokaci. Ba zan bar wannan yaron ba. Ruhohin sun zaɓi ya fito ta wannan hanyar, kuma zai kawo ci gaba a cikin masarautarmu." Yayin da makonni suka zama watanni, cikin sarki ya girma, mutanen gari suka fara jin tsoronsa, suna cewa sihiri ne na tsinuwa a tare da shi. Sun daina ziyartar fada, har wasu daga cikin masu yi masa hidima sun daina. Amma ba kowa ne ya juya masa bayan ba. Wata budurwa mai suna Zainabu tana zaune a tare da shi, inda ta tabbatar masa da cewa, "Ranka ya daɗe, Ni zan zauna a tare da kai, zan maka hidima, ba zan taɓa gudun ka ba a kowane irin yanayi. Wannan yaro da za ka haifa zai kawo mana ci gaba ba la'ana ba, sannan zai zame mana abin alfahari, zai sa masarautarmu ta zama mai ƙarfi. Kalamanta sun ƙara wa sarki ƙwarin gwiwa. An haifi yaron. A wani dare, sararin samaniya ya haska da ban mamaki, kuma tsawa mai ƙarfi ta girgiza ƙasar. A cikin ɗakin sarki, Ango Maciji ya bayyana. Nan da nan ya zo gaban sarki ya ce, "Lokacin haihuwa ya gabato, saboda haka za ka haihu, sai dai ba kamar yadda ka saba jin ana haihuwa ba." Nan take ya taɓa jikin sarki, sai wani haske ya haske ɗakin gabaki ɗaya. A take wannan yaro ya fito ta inda ba a yi tunani ba daga jikin sarki. Sarki ya yi matuƙar mamakin ganin kyakkyawan yaro a gabansa wanda yake da kyau da wani sheƙi, sannan hannunsa da alamar maciji. Magana ta bazu cikin gari da sauri cewar sarki ya haihu. Sarki ya sa wa ɗansa suna Ɗan Maciji. Mutanen ƙauye suka taru a wajen fada suna so su ga wannan yaro. Kowa ya dinga yin mamaki da tsoro da kuma al'ajabin yadda wannan yaro ya kasance kyakkyawa, yayin da mutane suke kiransa da aljani. Wani ya yi ihu, "Dole ne mu kawar da shi kafin ya halaka mu," a cikin mutanen da ke cikin wannan taro. Ba a san wane ne ba, sai dai tabbas an san zai iya zama matsala ga wannan yaro. Daga cikin waɗanda suka tsani yaron akwai Malam Duna. Ya tara gungun ‘yan tawaye a sirrance kuma ya yi shirin kashe yaron. Ya ce musu, "Wannan yaron zai ɓata mulkinmu, dole ne mu kawo ƙarshensa domin ci gaban zaman lafiyar garinmu." Wata rana da daddare suka shiga cikin fada suka yo awon gaba da ɗan yaron, wato Ɗan Maciji. Sarki ya tashi ya tarar da ɗansa ya ɓace, sai zuciyarsa ta karaya. "Ina yarona?" Ya dinga nemansa yana kuka. ‘Yan tawaye sun kai ɗan cikin daji da nufin su bar shi ya mutu, amma suna shirin barin wajen sai Angon Maciji ya bayyana. Ya girma sosai ya zama ƙatoto a wajen, idanunsa suna fitar da wani irin huci. "A kan me za ku cutar min da ɗa? Me ya yi muku da za ku kawo shi nan?" Take ya girgiza wutsiyarsa ya yi watsi da su, inda suka fita da gudu cikin firgici da tashin hankali suka koma ƙauye. Mutanen gari suka ji abin da ya faru sai suka ji kunya. Sun gane cewa tsoro da ƙiyayyar da suka nuna wa wannan yaro ba za ta amfane su ba, za ta zame musu bala'i a gaba. Yayin da ta kore su, ta ɗauki wannan yaron ta maida shi gidan sarki, sannan ta faɗa wa sarki lallai ya kula da shi. Zainabu ce ta jagoranci mutanen gari domin a je a ba wa sarki haƙuri. "Ranka ya daɗe," Zainabu ta faɗa tana rusunawa a gabansa, "mun yi kuskure da abin da muka aikata, a gafarce mu." Sarki Yaro ya gafarta musu, amma ya gargaɗe su akan kada wani ya ƙara kuskuren taɓa masa ɗa, idan ba haka ba lallai zai tabbatar musu da abin da ba su taɓa tsammani ba na hukunci. Tun daga wannan rana suka haƙura suka ci gaba da ganin wannan yaro yana girma a gidan mahaifinsa. Tun daga wannan rana mutanen gidan zuma suka rungumi ƙaddara. Yayin da yake girma ya nuna hikima da alheri na musamman, ya haɗa mulkinsa cikin juriya da bajinta, yayin da mulkin nasu ya yi ƙarfi sosai fiye da da. Bayan shekaru, ɗan Ango wato Ɗan Maciji ya zama sarki, kuma ana tunawa da mulkinsa a kowane lokaci a gidan zuma. An ba da labarin haihuwarsa ga tsararraki. Wannan labari yana nuna mana tsoro da ƙiyayya na iya halakarwa, amma ƙauna da yarda su ne suke iya warware kowane irin al'amari da ake ganin ba zai warwaru ba. Zuwa ga masu kallo, idan wannan labarin ya muku daɗi, kar ku manta ku yi min liking da comment da kuma subscribe. Sannan ku raba dukkanin ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo, sannan ku danna bidiyo na gaba domin ganin dukkanin sauran bidiyoyinmu. Ƙurunƙus kan ɓera.